Na gaya miki, ba ni kika kai ƙasa ba, kanki kika kai ƙasa, saboda na rantse da Asamadu ba a yi min a kwana lafiya da kika gani, ko in ce.
Mu in dai 'yan Zaria za ta ji maganar mu, to za mu yi mata magana. Uwar me a kanan me kuka fi mu?
Tsirecin Best Choice, Babiyana ta yi wa Sadiya Haruna zagin ƙare dangi. Faɗa na shirin barkewa tsakanin Kano da Kaduna. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Babiyana Queen of Update ta dawo a karo na uku, inda ta yi wa Sadiya Haruna wankin babban barko, sannan kuma ta yi wa Sadiya Haruna tunayya, inda ta ce a kwanakin baya, a shekarun baya, lokacin da suke yin Instagram, sun yi faɗa da Teemah Makamashi, babu wadda ba ta yi faɗa da shi ba. Duk wani mutum inda ya zo ganganta, to sai sun yi faɗa da shi daga ƙarshe, wanda Babiyana ta kira Sadiya Haruna a matsayin 'yar kunama. Lalle wannan rikici dai da ya barke, abubuwan dai sun faro asali ne tun bayan da Sadiya Haruna ta je bakin ɗakin Ka'aba ta tsine wasu G Fresh, inda aka ga kuma bayan kwanaki sai ga bidiyon tsirecin mijinta ya fito, wanda su Babiyana da su G Fresh suka ce lalle Allah ya mayar mata da addu'an ta kanta. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa, amma kafin nan ga labarin, ku sha kallo.
Hello viewers, ni ce ta ku Sayyada Bintu. Bari in kai ki baya in tana miki lokacin da kuke Instagram. Ana faɗa da ke da ake cewa da Lola bai shigan miki, halin ki ne na yan kunama ya sa ya fice da ke, daina shigan miki. Da Lolanki ya je gidan mai daraja Anti Teemah Makamashi, ya ɗauko miki hoton babban ɗan Anti Teemah Makamashi, ya yo miki bidiyon gidansu Anti Teemah Makamashi, sa shi kika ko kuɗi kika bashi, i ɗauko miki a Maiduguri ika miki, kuka zo kuka sa Anti Teemah Makamashi, kuka sa mata mai tusan jaki, kuka ringa mata cin mutunci gaba da baya. Matan na aka ta yi haƙuri, ta yi miki shiru har gobe. Isa ya Isa baya sakewa a cikin mutane dalilin tijarar da kika yi mai da cin mutunci. Isa ya Isa ya fito daga gidan mutunci, gidan malamai, gidan daraja. Mistake ɗin da ya shine a haɗa alaƙa da ke. Kika zo kika sa Ambassador Rashida mai sa'a a gaba, kika ci mata mutunci. Ita ma mata nan babu abin da ta yi miki sai alkhairi, saboda wallahi gidan Anti Rashida baki zuwa ki ci abinci kala ɗaya, basmati ake cin gidan Anti Rashida. Wallahi sai a yi miki kala biyar, shida, ta yi miki tagomashin arziki, daidai da fiye wata baki taɓa siya kin kai gidanta ba. A hakan da kike fake life ɗin, kike nuna ke kin kai. Ai ni da wallahi rayuwa irin taki, a ce na yi wa namiji bidiyo, na yi wa namiji bidiyon tsiraicin shi, na ce ya siya min gida, ko in yaɗa bidiyon tsiraicin wanda nake tare da shi saboda abun duniya, gwara in zauna da talauci na. Na rantse da Allah, duk wa'annan da kika rinka yi saboda analog ne kika yi wa Anti Mansura Isa, kika zo Mezol babu abin da ta yi miki, kika shiga faɗan Mezol, kika zo kika gama da Jifra. Shi Popotu da ke yana da hankali, da kika ce ku zo ku yi aure, aka yi mai faɗa, yana da manyan magabata masu hankali, ya ware ya ƙi auren ki. Iyakaci ya zo ya baki dankali a tsakiyar hotel ki ci a yi muku bidiyo, amma wallahi ba zai yadda a aure ki ba. Yayi gaba da ke, ba shi da azal. G-Fresh na da azal ɗinki. Kika zo ki so ki destroy life ɗin G-Fresh, Allah ya ce sam sam. Kika zo ki bayan kin gama kika rantse da Alkur'ani, kika ce sai kin kai ni ƙasa. To da kika kai ni ƙasa, nawa kika samu? Da kika kai ni ƙasa, nawa kika samu? Kuma na gaya miki, ba ni kika kai ƙasa ba, kanki kika kai ƙasa, saboda na rantse da Asamadu ba a yi min a kwana lafiya da kika gani, ko in ce muku Allah ya isa. Kuna nan jeri ne guda, Allah ya fara taɓo ku, kuma na rantse da Allah sai kwaran kwatsa ta faɗa muku, sai kun haɗu da muguwar gobara. Ba kowa kake taɓa haka kwana lafiya ba. Ina ya mace, kuka fito da tsiraici na don ku yi min tereren ba a yau. Alabishi ko blue film nake yi, ko blue film nake yi, you don't have the right whatsoever. Ko a garin western countries babu wanda zai iya ɗaukar nude ɗinka yi posting, sai an yi magana ku ringa ƙarya da addini. Wallahi in dai kai musulmi ne, ɗan musulmi, za ki iya posta tsiraicin ɗan uwanki musulmi ki kwanta ki bacci. To na rantse da Allah bana ɗaukan ku a musulmai, ku ne usulin kafirai da kuke ce wani kafiri, ga kunan kafirai. Kuma wasa farin girki, waɗanda duk kike taɓowa analog kike taɓowa, analog kike ɗaukowa. Am yo Kike ɗaukowa, I'm your newest version. In kina ji ana AI, wallahi yana cikin nan ɗina. By the time I'm done with you, Na rantse da Allah, da kanki zaki zuba kayanki a Ghana Must Go sai Maiduguri majuri zuwa rafi. Ko kuma masu cewa a yi sulhu, Allah Ubangiji ya sa a dinga ɗauko 'ya'yanku ana lalata da su a waya. Idan ba shi bane da kuke cewa ba shi bane, ubanku ne? Sai ku yi mana bayani. Idan ba shi bane a gajeren wando da wannan labulan da mutane suka yi mapping out, ubanku ne? Ai tambaya ce. Wallahi, there is no peace for the wicked, and he who lives by the gun will surely dies by the gun. Yawwa, kawai ki dinga jira kina kallo dai. Look, wani mental health for your mental health. Mu ba mu da mental health ne. Kun sayan arewa, wallahi munafukai su suka cika arewa. Shi yasa Tinubu yake cin ubanmu, muke shan wahala. Kuma yanzu muka fara shan wahala. Ba mun ce mu munafukan addini bane masu fuska biyu? To na rantse da Allah, wahala muna cikin ta. Gashi nan mu ji ba da wahala ma. Kaf arewa ba inda ake yin wasa, kaf Najeriya ba inda ake yin wasa sai arewa, saboda hasada da munafurci ya muku kanta, ya muku katutuwa, munafukai.
Domin samun sabbin update na mining da kuma crypto, yadda zaka samu daloli a online, ka je Telegram ka yi searching wannan channel mai suna Herwa Gana Academy domin samun kuɗaɗe da kuma morewar rayuwarka. Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine faɗa na shirin barkewa tsakanin Kano da Kaduna, inda aka fara faɗa tsakanin 'yan jihar guda biyu. Dama tun tale-tale an san cewa tsakanin Kano da Kaduna akwai wasa, saboda kamar ɗan gwaggwa da ɗan kawu ne, wanda akwai dai wasa a tsakani. To sai dai yanzu kuma 'yan balaja'u suna shirin su jawo rikici a tsakanin jihohin guda biyu. Wannan faɗace-faɗace dai da ke faruwa ba rasa nasaba da abubuwan da suka faru kan soyayyar wani Aminu Sele da Nana Khadija, inda a kwanakin baya, ko kuma mu ce a satin nan, an yi fada a tsakanin waɗannan masoya guda biyu, inda Aminu Sele ne yake son wannan Nana Khadija, kuma ita kamar asalin ta 'yar jihar Zaria ce. Da sauran dai wasu matsaloli da suka faru, inda wannan ainihin musabbabin rikicin za ku gane wa idonku a fayafayen bidiyon da za mu kawo a gaba. To masu sauraro, ga na faifan bidiyon, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Mu in dai 'yan Zaria za ta ji maganar mu, to za mu yi mata magana. Uwar me a kanan? Me kuka fi mu a kanan? Akwai mata a Kano ne? Ai ba mata a Kano. Yan garin mu ne suke zuwa nan garin su taimaka muku, su rufa muku asiri. Kuna zin zaurawa ne ma a kanan. Ina mata a Kano? Akwai samari ne? Mun bi ku komai a Zaria. Bari in gaya muku, muna fa shigo a Kano muna gani. To da magoya bayan ka da shi wannan da yake baka uban ku ya da kyancin uwatan na ga dan iskan da zai ƙara yi wa wannan yarinyar magana. Sai wani kuka kake kana wani me kaza kaza. Mata nawa ka yaudara? Ba mu sani ba ne ba, ba za ka isa ka yaudari yan garin mu ba. To ni ma na shigo cikin tafiyar. Wallahi bari in gaya ma maka, ka kalle ni da kyau, cash money ne naji.
Mai jahilci mugun ciwo ne wallahi. Wannan da yayi karatu ba zai taɓa yin irin waɗannan abubuwan da yi ba. Aminu, ka ja mana abun kunya wallahi tallahi. Kuma wallahi na san zai wuya ma ka samu wannan abun da Aminu yake yi ba wai yana yin shi don catching cruise ba. Ida ma kawai yana yi ne don ya ƙara gaining more followers, ko kuma ya ga dan kwanta kwana biyu bai farfado ba, a jin shi sosai, yasa ya ce bari ya kirkiro wannan content din. To amma imagine wannan da yake jahili ne, kaga kawai ya kama ya dinga zagi, yana ma wa mutane jam'u gaba ɗaya. Ina mamakin mutane, ni ban ga abin zagi a wannan lamari ba. Kuma dai yana ganin wannan abun akwai abin da ya kai shi ma getting too much, kamar ita Nana ce, yanda ta yi responding din Aminu ne bai dace ba. Idan mutum ya ce yana son ka, a gani na da dacewa shine ka fito kai masa magana mai daɗi, sannan sai ka gaya masa cewar kana da wanda kake so. Ko cash money kake ko wane ne, na tabbata in dai kana da hankali ka zauna ka nutsu ka kalli wannan bidiyon, kai kaɗai ka zauna ka kalli wannan bidiyon a tsanaki, wannan bidiyon da kai, wallahi kai ma sai ka ji kunyar abin da kai. Da Kano da Kaduna da Zaria dukan mu yan uwa ne, dukan mu Hausawa ne, daga Hausawa sai Fulani, so kuma dukan mu musulmai ne. So wayannan maganganun duk ba su dace ba ma ga abin da ya kai ma a ɗauko irin waɗannan maganganun a dinga tattauna su har da zagi a ciki ba. Bayan da za ka zo ka fito ka yi wa mutane jam'u kana zagin su gaba ɗayansu, babu adalci a ciki. Wannan hanyar mai wani kyau take da shi? Babu wani kyau din da take da shi. Kawai content ɗin da take da wannan gayan ne ya sa ma ake dan ganin irin, eh, ka gane, content ɗin da yake mai kyau ne wanda suke yi ya sa ma ta samu followers. Amma yarinya kana ganin gabanta kamar gaban namiji.
Saboda Allah da Annabi, akan ta har a dinga ma ci ma mutunci da zuri'ar ka gaba ɗaya da jihar ka, abun kunya ne wallahi tallahi, babu daɗi a ciki. Kuma sai kana ƙara making videos irin wannan, kana sake wai kana wa abin nan da ita. Ko followers ɗin kake nema, ya kamata a ce in aka zo wani level ka haƙura. Ko da kai din ma ba abin a goya ma baya ne can baya, irin yadda ka nema followers ɗin, ba abin da baka iya yi ba don ka ƙara tara wasu followers ɗin. Abin kunya ba wahala yake muku ba. Haba da Allah da Annabi, mutum, imagine, imagine, haba, ku dinga yin wata al'ada sai ka ce ba musulmai ba. Allah ya kyauta.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanun su. Kun dai cewa tsirecin Best Choice da Babiyana ta bankaɗo ta yi wa Sadiya Haruna zagin ƙare dangi, inda ta yi alawari da Sadiya Haruna kan cewa ita 'yar kunama ce, duk wani ɓata gari da kuma abubuwan da ta yi a gari lalle ya jawo ɓari da kuma halin da aka shiga na mari a TikTok. Abubuwan ne da suka faru, Babiyana ta ce bata ji daɗin su ba, sannan kuma ta alawari da Sadiya Haruna kan duk wanda ya raɓe ta sai ta faɗa da shi. Kana kuma kun ji cewa rikici na rikicin barkewa tsakanin Kano da Kaduna, inda ake so a dawo da faɗan da ta tsaya a kwanaki kan wata yarinya da ta fito ta ce lalle ba sa jin turanci da sauran wasu matsaltsaloli da suka faru a kwanakin baya, wanda kuma yanzu wasu 'yan TikTok masoya su ne suke so su dawo da wannan rikici. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku ta lafiya.